Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 15. Ina kika je ne, Jewel? Zan nemo ki a duk inda kike, kuma ki sani sai na hukunta ki. Ya kuma ambata fuska a haɗe, ya kwanta idonsa na kallon silin. Da rabin nake yi a kasalance, Fauzu da ke zaune gefe na ta ja tsaki. Wai dole ne fitar? Kin koma gida mana, tunda sai gobe da la'asar za a yi bikin birthday ɗin. In ya so ma siyo komai da safe kafin lokaci yayi. Amma ina amfanin mu fito ki ta yi wa mutane layi a titi? Ba za ki gane ba ne, diya. Burina yau in sallami Sara domin gobe yana jin zan samu fita. To me ke damun ki? Wallahi a dantina haka ne nake jin faɗuwar gaba tare da tsoro. Kin san da hakan kika sa muka fito? Shiru nai. Bari in kira yaya mamu. A ki bari, insha Allah babu komai. Okay, yanzu ba Mall ɗin zamu? Kai yayi nisa, bar mu je AA Basit Supermarket. Ke dai kika ce kina son yi wasu mami ki ciniki. Kina da matsala, Fauza. Wallahi ko kwatan naki ban kai ba. Harara na wulla mata daidai da isowar mu supermarket ɗin. Kife kai ne a sitiyarin ina sauke numfashi da sauri da sauri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fauza ta ambata cikin kunne na. A take na so ambata, ba jima kuzari na ya soma dawowa. Na dube ta, mu je, na gode da tunatarwa. Yi wa kai ne antibin. Duka na kawo mata, ta fice cikin dariya. Na biyo bayanta muka jera zuwa ciki. Yola. Salon Umma ya canza domin yanzu so da ƙauna take nuna wa Abida gaban kowa. Baƙon lamarin da ya bawa yaranta da ita Abidan mamaki. Mahmud ya aminta cewa ta gane gaskiya ne ta yada baƙar aƙidarta. Yayin da Umaima ta ƙi yarda da haka a gefen Abida, ita ma ta kasa aminta da sauyin Umma. Amma ganin mijinta ya sake, sai ita ma ta nuna ta fi shi sakewa. Amma bisa ankara da duk motsin Umma. Umma ta ji daɗin ganin sun ba ta yadda. Yanzu bata cika zaman gida ba, kuma duk idan za ta fita sai ta dawo da Abida da wani abu wanda ta san masu ciki na so. Yanzu bata cika zaman gidan ba, kuma duk idan ta fita sai ta dawo wa Abida da wani abu wanda ta san masu ciki na so. Tana nuna kulawarta a kanta fiye da tunani, haka takan je Jimeta ziyarar dangin Abida domin gyara alaƙarta da su. Ta kuwa yi nasara a fannin domin Hajiya Rama, mahaifiyar Abida, kullum cikin yaba mutuncin Umma take yi. Shi yasa wannan karan zakar da ta fitar miliyan 2.5 ta aiko wa Umma da shi. Umma har da kuka, wai daɗi ya yi mata yawa. Ita dai Abida kallon ta take yi tare da addu'a tsari daga sharrinta. Domin duk wanda ya ce baya son ka, ba yadda za a yi rana tsaka ya ce kai ne gwaninsa. A wani dare suna sashen Umma domin yanzu a nan suke cin dinner. Tsarin da bai yi wa Abida daɗi ba. Amma gudun tashin hankali sai ta kame bakinta. Ganin Mahmud ne ya tsara musu haka. Bayan gama cin abincin wanda Umma da Mahmud kaɗai suka ci, tana zaune gefen mijinta wayar ta yi ƙara. Ɗauka ta jin Adda Sima ce ta kira ta da baƙuwar namba. Sai ne ma ta tashi, amma Mahmud ya hana ta ta hanyar take mata ƙafa. Kallonsa ta tana cewa, "Ya Adda, ga ta nan ma kusa da mu." Ta miƙa wa Umma waya. Gyaɗa kai take yi baki washe. Sun jima a wayar sannan ta cire ta kafe Abida da ido. Kawai da kai ta yi cikin faɗuwar gaba. "Umma ta sami kenan?" Mahmud ya farta cikin zaulaya. "Eh wallahi, Hajiya babba ce ta bada sako a sanan min cikin wanda za su tafi umara har da ni a ciki." Kai masha Allah, Allah ya biya ta da aljanna. Amin. Umma ta amsa har zuwa lokacin idanuwanta na kan Abida. Wasu ta yi shiru kamar bata san me ake magana a kai ba. "Matar Mahmud, ya dai biki ce komai ba, ko jikin ne?" Umma ta ce da ita domin yanzu ba ta kiran sunan Abida kai tsaye. "La, ba komai Umma, kawai ina tunanin gina makarantar Islamiyya ne a filin da ke kusa da mu." "Filinki ne da zaki ce haka?" "Eh, tun da jimawa na siya." "Ikon Allah, amma shine dan ba a ɗauke ni da martaba ba sai wani san labarin?" Ki yi haƙuri Umma. Na yi, Allah ya taimaka. Amin. Suka amsa a tare. Suna kwance, ta shafi saman ƙirjinsa, ya saka mata murmushi tare da ƙanƙame ta. "Hubby." "Na'am sweetie." "Da gaske ina son gina makarantar Islamiyya a filin can, kuma idan haka amince gobe za a soma aikin, don ba na son na haihu ba a kammala ba. Dukkan buƙatunki a gare ni amintattu ne. Allah ya baki nasara tare da haske cikin lamuranki." Amin, thank you so much. Me too, honey. Kin cika mace ta gari wanda darajar gidansu ke ta bayyana ta fannoni mabambanta. A kullum ina gode wa mahaifinki tare da dagewa wurin yi miki addu'ar samun kyakkyawan ƙarshe. Wallahi Abida, idan har hakan yake a wuri na mabuɗin shigarki aljanna, to Allah Allah ne shaida, domin tuni na mallaka miki ita, ki bi duk ta ƙofar da kika so.
Hancinta take gogawa a nashi tana murmushi wanda ke fita cikin salon ɗaukar hankali. Allah ya sa tare za mu shiga da kai Hubbi. Amin, alfaharin Mahmud. After some days, Hajiya Jummai, na so mu tsorata da arzikin mutanen nan. Kada fa yazo sun sai da ni ne suke ta bani kuɗi ina ci. In na je umara, saƙon mutuwa na ya riske ku. Ban samu cika burina ba na raba Abida da duniya. Ke kam ƙawata da fatan tsiya kike. Shin ta hakan zai faru alhalin kin fi kowa sanin wannan Abidan da suke miki? Shin ta hakan zai faru bayan sun fi kowa sanin wannan abin da suke yi miki ba komai ba ne daga cikin yawan alkhairorinsu ga al'umma Annabi? Ba za ki gane ba ne Jummai. Na fi ji labarin kuɗinsu ba na kin ga bana son jin wannan shirma. Idan ba za ki je ba kawai an jima zan tafi Jimeta. In yaso sai tafiya umara ya dawo kaina. Kuma wallahi na tafi ban dawowa sai na yi arziki. Shiru Umma ta zuwa can ta ce, tashi mu je ki taya ni godiya. An gama Hajjaju. Ni da ke neman hanyar da zan koma gidan waɗanda suka san mutunci masu kyautar ban girma, har mutum ya kasa godiya. Umma dai na jin ta ba tare da ta ce kanzil ba. Wani tunani ne ke ranta sai ta saki murmushi. Ina dawowa umara zan san abin yi, don ba zan taɓa bari arzikin ku ya rufe ido ba, na kasa cika burina. Ya dai Hajjaju, na ga bakin ki na motsi ko ta samu ne? Tana kallon titi ta amsa, ba komai ƙawata, ina dai tunanin biya miki umara ne saboda mu tafi tare. Wani guda Hajiya Jummai ta saki mai ƙara, wanda faruwar hakan ya sa Umma sakin sitiyarin dan tsorata da ta yi. Bisa tsautsayi sai mota ta ƙwace mata. Babu salati balle addu'a don neman taimakon Ubangiji, sai da suke kwala tamkar renon kafirai. Cikin hamma ta fito falo saboda jiyo sallama Umaima. Maman biyu, kina hutawa ke. Zaki soma ba, ya kike? Lafiya lau. Kin gama fushin kenan. Wallahi dan ke na zo gidan. Kuma tunda na sami ki lafiya yanzu zan wuce kada Umma ma ta dawo ta same ni. Anya Umaima kina son gama da duniya lafiya kuwa? Da hankalinki kike fushi da mahaifiyarki akan abin da bai taka kara ya karya ba? Zan wuce idan yayi dawo a ce ina gaishe shi. Na ga sako na gode. A baki da lokaci na ko? Ba za ki gane manufata ba anti, amma wallahi Umma tuban mu zurutai. Lokacin da za ku fahimci hakan ina gefe iyakata da ku ido. Ina na sanar da ku, ku kula kun ƙi. Janyo hannunta Abida ta suka zauna saman kushin. Kin gane Umaima? Kin gane Umaima? Ko ni ban gamsu da ita ba, amma ina so ki gyara mu'amalar ki da ita domin wannan darajar da Allah ya bata na zama wa mahaifiya a gare ki. Matsalar mu da ita, ki ci gaba da yi mana addu'ar samun kariya tare da ɗorewar zaman lafiya bisa salama fiye da na yanzu. Na fahimce ki anti, na gode da tunasarwa. Insha Allah zan gyara, sannan addu'a ta wannan ya zama min farilla domin duk idan na yi sallah sai na sako ku a ciki. Masha Allah sosai muke godiya da samun kanwa kamar ki. Ni ma haka anti, domin kun yi min komai na tilan alkhairori. Allah ya biya ku da sakamakon mafi girma na samun kyakkyawan ƙarshe. Amin ya rabbi. Anti, ina mai ƙara tunasar da ke da ki ci gaba da kiyaye duk abin da za ta baki na ci ko sha. Duk da mun tsallake state ɗin samuwar miscarriage yanzu wurin haihuwa muke ci. Insha Allah babu abin da zai faru diya sai kairan. Allah ya so haka. Amin ya rabbal alamin. Da kin ji ciwon mara ki garzayo asibiti ko ki kira ni na zo. Dariya ta yi ta kawar kanta tana cewa kin ganki ko da neman zance. Cikin da yanzu yake shirin shiga watanni 7 shine ake ambata masa haihuwa. A kwana tashi ba wuya. Yanzu sai kiga lokacin fitarsa ya zo. Ni kam tawo mu shiga kicin kafin Umma ta dawo. Oke wai na ta je gidan aminiyarta. Oh ki ce min gidan annamimiya wacce aljanna sai yayi mata wuyar shiga. Ya salam. Umma ba kya jin barkam. Ai gaskiya nake faɗa domin ita ce sila ɓata mana uwa da ɗabi'un banza. Dan ma Allah ya tsare mana ita ba ta bin maza irin nata. Allah ya shirye ta. Amin dai. Umaima na fiyar ya irishi wayar ta soma ringin. Ajiyewa ta fice zuwa falo da ta ɗauka. Salatin da ta saka shi ya janyo hankalin Abida da ke gyaran kayan miya. Ta fito a guje ba ta ko jin nauyin jikinta. Lafiya Umaima? Ta ambata cikin ɗaga murya. Bari in je asibiti an kawo emergency. Ta furta cikin kau da kai. Kallon ta Abida yake cikin rashin yadda. Sanan mun da gaskiya ko dai Hubbi ne ya samu accident. Dama na tashi cikin jin faduwar gaba. Sai da ta kai ƙofar fita ta amsa, ba shi ba ne Umma ce tare da munafukan suka samu hatsari a hanyar su na zuwa Jimeta. Roɗewar da ta yi ya tada hankalin Umaima. Gudun faruwar haka ya sa Mahmud ya gargaɗe ta da kada ta sanar mata domin ya san ta fiye roɗewa. Ki yi haƙuri anti, ba su ji wani ciwo ba. Cikin jan numfashi ta ce, ba ni inhaler na. Ita ce ta taimaka mata har ta dawo hayyacinta. Duk yadda ta so ta zauna a gida ta ƙi.
Haka nan suka tawo asibitin tare. Umma ta samu karaya a hannu da ƙananan raunuka, yayin da Hajiya Jummai take cikin halin ha'ula'i saboda ta yi mugun buguwa har zuwa lokacin da su Abida suka isa ba fito da ita ɗakin tiyata ba. Abida mai tausayi ce, ta shiga damuwa ganin halin da Umma ke ciki. Ta ta kuka, Umaima na bata baki. Diyar Hajiya Jummai Sa'a sai kuka take cikin tausayawa Abida ta isa wurinta, ta ta rarrashinta, yayin da dangin Hajiya Jummai ke ta banka wasu a harara. Ko kaɗan ba wanda ya nuna tausayawa gare ta, saboda ba ta da mutunci, ba ta ganin kowa da gashi, hatta da uwan nata ba daɗinta take ji ba, shi yasa take zaune ba mai kwaɓa mata. Kwanan su 5 aka sallame su. Umma fa ta samu lafiya. A ranar kuma Hajiya Jummai ta koma ga Allah. Tashin hankalin da Umma ta shiga har sai da ta koma kamar mai taɓin hankali. Sosai mutuwa ta gigita ta. A nan kuma ta ƙara yadda wa zuciyarta zuriyar su Abida kuɗin haram gare su. Tun da gashi nan sun tsotse wa aminiyar ta jini. A take ta sabon tsanar Abida ya kuma ninkuwa a ranta. Muradin ta ganin bayan Abida kawai. Tafiyar Umma da ya lalace domin ta ce ba za ta je ba ta gama warkewa ba, alhalin ba haka take nufi ba. Ita ta dage cewa mutanen kuɗin jini ne suke, tsotse mutane jini suke, shi yasa kowa a dangin suke da dukiya. Bayan sadaka 40 ɗin Hajiya Jummai, sai Umma ta nemi danginta da su bata riƙon Sa'a, wai hakan zai ɗabe mata kewar aminiyarta. Dama kowa ya ƙi batun ɗaukanta, sai bayyana hakan ya musu daɗi. A take suka amince da roƙonta. Sa'a kam kasa ɓoye farin cikinta ta yi. Hakan ya ƙara ba wa Umma ƙarfin gwiwar ɗaukanta. Fadawarsa a gidan sai lamuran baya suka dawo sabbi. Saboda Umma ta ba wa yarinyar damar yin yadda ta so a gidan. Sannan ta sanar mata iyayen Abida ne suka cinye mata uwa, tunda a hanyar zuwa gaishe su ta rasa ranta. Da haka ta dasa tsanar Abida mai girma a zuciyar Sa'a. San ba ta girma mata. Don haka ta dasa tsanar Abida mai girma a ranta. San ba ta girman mata. Haka ba ta yi mata ga. Haka ba ta mata magana sai in tana jin fitsara. Nan kam za ta zage Abida sa ranta. Duk abin da take Abida ba taɓa ɗaga ido ta kalle ta ba saboda ba ta da lokacinta. Salon nasu ya kuma sauya ainin domin ba sa yi mata tijara gaban Umaima da Hamud saboda manufar su ƙulla gaba tsakanin su, ta yadda ko da ta sanar musu ba za su amince ba tunda ba a yi a gaban su. Abida ta shiga tsaka mai wuya, ta rasa wa za ta sanar wa damuwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma rama, ga ciki ya tsufa, yanzu tana yawan samun attack. Wani zubin sau biyu take samu a rana. Hankalin Mahmud ya tashi, ya rasa me ke damunta. Kuma ya yi tambayar duniya sai ta ce masa ba komai, cikinta ne ya tsufa. Yau ma da shi ta farka cikin dare tun ƙarfe 1 sai zuwa 4 na asubahi sannan ta samu bacci. Shi kan bai rintsa ba, zaman gadin ta yi domin gani yake mutuwa za ta yi. A gida ya sallar asubahi, ya buɗe Alƙur'ani ya soma karantawa a fili. Karatunsa ya tashe ta, shi ya taimaka mata yau alwala. Bayan ta idar da sallah ya haɗa mata ti ta sha tare da magani ta koma bacci. Shi kuma ya ci gaba da karatunsa. Sai da ya sami hizifi 10 sannan ya masa aya. Cikin amincin Allah damuwar da ke ransa sai ya ɓace, nutsuwa ya maye gurbinsa. Honey, wai me ye damuwarki? Nothing, just na soma fuskantar isowar unborn duniya ne. Sure? Eh. Ok, to tashi mu je falon Umma hira. Bacci nake ji Hubbi. Mu je in kwantar da ke kafin na wuce. A'a, a nan zan kwanta. Kuma kai ma yau dai ka zauna mu koma rayuwar mu ta da mai cike da kulawa. Honey, da magana a bakinki, don Allah ki sanar min. Shiru tai ya matse ta jikinsa yana kallon cikin idanuwanta. Umma ce ko balagazaccen Sa'a? Murmushi ne ya kubce mata jin sunan da ya bawa Sa'a. Sanar min me suke miki idan bana nan? Babu fa na ce maka. Amma me yasa duk na fita kike yin kuka? Wa ya sanar maka ina kuka? To shikenan, tunda ba kya so in sani. Ni da kaina zan bincika in gano daga inda matsalar take. Please Hubby, forget. Komai farko zai yi ƙarshe. Na yadda ka kaddara ta Allah ya tsaro mu, ina addu'a cinye jarabawa. I love you abociyar bauta. Ma'abociyar auta. I love you ma'abociyar bauta. Ya farta cikin shafa ƙaton cikinta. Ni ma ina son ka alfahari na. Gungume ta yana sunsuna wuyanta. Lafewa ta kuma tana jin baƙin cikin da Sa'a ta jefa ta ɗazun na sauka. Jinin matsafa an dai ji kunya. A yi ta cewa ana taimakon al'umma, ashe da kuɗin haramun ne. Runtse ido ta yi tuno kaɗan daga cikin kalaman Sa'a, wanda ta tabbata Umma ce ta shirya mata faɗar haka. Honey, mu shiga ciki, na ji kamar kana buƙata na. Cizo ta manna wa ciyar nasa, ya sanya dariya. Ta nufin janye jikinta ya matse ta da jikin kushin, yana lalaban bakinta. Sai dariya take tare da zillewa ta hana mishi samun abin da yake nema.
Turo ƙofa aka yi cikin ƙarfin hali, duk suka zabura. Sa'a ce ta bayyana, amma ganin Mahmud sai ta saita nutsuwarta ta iso gaban Abida. Cikin ladabi ta ce, "Umma ta ce ki bata furan." "Fura kuma?" "Eh, babu fura, sai dai yanzu Hubbi zai fita ya samo mata." "Tom, bari na sanar mata." "Ke!" Ya kira ta cikin tsawa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Assalamu alaikum.